Abi abin da ne mata uwarta da ta haife ta ba ta yi mata ba.
A na ga abin naki ba na kai sake ba ne.
Wallahi sai na nuna mata cewa ni koma ce mai kama babban kifi da ƙarami.
Sai ka zama ragaya mai sakala duk abin da aka dora mata shirme kawai.
Idan kuma har biki ji ba, wallahi sai na karere yaki a nan gidan ne ƙasa ƙasa da ki.
Ke na kasa riƙe min tsari, zan soki zangaren mai ɗaki. Allah ya bani sai ke bi tsarina.
Au, au, wannan ke nufi ne?
To ni yanzu dai baka yi min ba.
Wannan ya zama renin wayo ma. Kaga malam da Allah malam ka ja jiki ka ji.
Yanzu kamar ni ka dubi ƙwayar ido na ka riƙa gaya min irin wannan magana, wato abin ya giga.
Wannan masifa, wannan masifa da yawa yake.
Aka ci ubanka kenan. Ina zuwa.
In dai ni na haife ka, za ka bi umarni na, to ka bi umarni na.
Matar wani da take aure ka liƙe kai ta magana ta kamar an san mace ka.
Sakalo bayi kusani na na yi kusani wasan gaɗa da muke filin dandalare.
Hello? Eh, ni ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gani nan zuwa yanzu yanzu nan.
Mai taxi! Inna lillahi. Ba mai ta kai ta. Wala hawla wala quwwata. Ai, isauri da Allah.
Dr. Jummai ce ta accident, akwai kuma buƙatar ƙarin jini yanzu yanzu nan, ga slip doctor ce a baka.
Dr. Jummai?
Eh wallahi.
Kai. Sai dai gashi jinin nata A plus ne. Kuma mu B plus ne da mu sai A da B. Amma ina ganin me zai hana a yi wa mijinta waya a zo a gwada jininsa a gani ko zai na daidai da nata.
Malam Bashir, to me zai hana a je a gwada jinin nan? In yi daidai sai a ɗauka kawai.
A shi kenan.
Ku je kawai.
Oga Sani, daman da Jummai tana tiyata kuma ana neman jini da gaggawa, ka je Block Bank ana neman.
Dr. Jummai?
Ka lura da wannan shan magunguna kuma ka riƙe hannu sosai.
Yawwa, ya kyau. Assalamu alaikum.
Alaikum.
Shirya, Sani ne an ce ana buƙatar jini wai.
Wallahi an gama ma wannan bawan Allah shi ya ba da jinin su aka sa mata.
Ko?
Ƙwarai kuwa. Mu ma shi ya ɗauko su a mota sai kawo su.
Sanu Alhaji. Lafiya lau.
Na gajiya.
Ya sunan malam?
Suna na Alhaji Garba.
Ke to ni suna na Sani. Da Allah in ba damuwa ko zan samu lambar wayarka.
Ƙwarai.
Eh, na gode wallahi.
080 28 37 87 91.
28 37 87 91. To Alhaji Garba ko? To zan yi sai Allah ya da. Eh to na gode. Ai zan bugo maka. Na gode ƙwarai.
Barka ne.
Yaya mutanen wajen?
Suna nan lafiya. Ai a cikin matsala nake. Matata ce take naƙuda kuma abin ya ci tara. Aiki za a yi mata a asibiti. To likita ya rubuta min kuɗin magani, ni kuma yanzu naira ta 100 kawai a aljihu. Kuma kuɗin da dama.
Nawa ne kuɗin?
Naira 2,350.
Ina zuwa to.
To, madalla, na gode. To, na gode, na gode.
To ka gaida
Allah ya saka da alheri, na gode, madalla. Yawwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Yaya, ina ta maka magana kuma baka amsa ba.
Dokta, ƙyale ni kawai na.
I'm sorry. Ka gana daɗe ko? Wallahi tallahi ba da san raina ba ne, abubuwa ne suka tsare ni. Me yake faruwa?
Zai fi kyau ki saurara ni.
Shikenan, na san menene. To na dawo.
Na gode.
Na gani. Takardar banki ce. Suna gaya maka cewa ka biya su kuɗin da ka je ka ci bashi nan da sati ɗaya. Idan ba haka ba, za su gurfanar da kai a gaban kuliya. To abin mamakin a nan shine muna tare da ni da kai a gidan nan. Amma har ka je ka ci bashi a banki zunzurutun kuɗi naira miliyan 2 ba tare da nasa abin da ake ciki ba. Haba.
Dokta, duk wannan magana ba ta rufe ba ce, kin gane? Waɗansu ma'aikata abokaina ne suka nemi mu haɗa gwiwa mu kafa kamfanin magunguna wanda za a riƙa shigo da shi daga ƙasashen waje. Abin damuwa shine sun nuna min amfanin abin nan, kuma sun nuna cewa za a wato abin zan zama ne cewa ni ne mai kula ma da kamfanin. A ƙarshe na ci bashin banki, na ba su kwalatara. Na zuba jari na a cikin wannan kamfani. Tun daga lokacin da na zuba har zuwa yanzu ban ga su ba, ban ji labarinsu ba, ba su aikon da komai ba.
Kai dai, ko dai akwai wata a ƙasa.
Shirin magana kuma.
Yanzu sani ko aure za ka yi?
To kin ji shirman naki. Kullum ke in an zo da magana ana ga yaƙi kina ga kura. Ya za in auri in karɓi naira miliyan 2 zunzurutun kuɗi naira miliyan 2 in tafi je aure da su? Shirme yake yi? Ke da Allah har abada kullum ana musu magana sai.
Zauna. Me nan ɗaga hankali? Ya haƙuri ka zauna. Sai mu magana a nutse.
Kullum ana zance.
To, me ya zafi haka da tashi lafiya? To yanzu ya kake ganin za a yi?
Ya nake ganin ku za a yi? Maganan nan gaba ɗaya abin da nake da shi a cikin akawun ɗina bai fi naira 400,000 ba. Ina na ga kuɗin da zan je in biya banki?
To, sai da za a yi? Zan baka takardar fili na da motata ka sayar. Na tabbata akalla kuɗin za su kai naira miliyan 1.5. Idan su raguwa kuɗin sai mu zanta da tsakanin ni da kai mu samu mu biya don a zauna lafiya. Kar a zo a yi mana tere ne.
Da gaske?
Da gaske ne.
You are caring.
Alhamdulillah, akwai dai ya san makasudin zuwan mu nan. Makasudin zuwan mu abu ne da ya shafi mu gaba ɗayan mu, kuma abu ne da ya shafi jin daɗin mu baki ɗaya. Sanin kanku ne cewar yanzu ba kamar da bane, al'amura sun canza, bayan da hali kamar da. Ke Jummai, ga ƙannan kenan, dukkansu sun gama makaranta, amma mun zo gurinki ne saboda muna so ki taimaka musu, ki sama musu aiki ko kuma ki sama musu makaranta da su ci gaba da makaranta.
Alhaji, kai kanka ka san halin da gidan nan namu yake ciki. Abin ba irin na yanzu bane. Yaran nan a basu su ci gaba da aiki. In ya so daga baya sai su ci gaba, sai su yi makarantar. Amma yanzu a ce su koma makaranta, wa kai kanka ba za ka iya ɗaukar nauyin zuwa university ɗinsu ba. Wa zai ɗauki nauyin su? Ka su yi aikin su kawai shine yafi.
Ni daɗi na da ki gajen haƙuri wallahi. Ba abin da ya kawo kenan ba? Eh? Abin da ya kawo gidan nan kenan ko?
Baba, ina gani ci gaba da aikin ba shi da fa'ida saboda su daga gama secondary school su kama aiki. Albashin nawa ne? Su dai koma makarantar kawai. To, makaranta kake so ko aiki?
Gaskiya makaranta nake so.
To me za ka karanta a makarantar?
Hausa history.
Ke fa makaranta ko aiki?
Kuma makaranta zan ci.
To me za ki karanta?
Ni ma art ɗin zan karanta.
Wani irin art? Eh haka. Kai an taɓa ka ce Hausa history. Ke an taɓa ki kin ce art. To ya kuke so mutum ya daraja? Ku je makaranta ku karanta wani professional course kun ki? Kun tsaya wani kai kana Hausa wa ita, to ya za a yi kun gama makaranta gwamnati ba ku aiki? Kun je kun ɗauko wani shirme, ya za a ba ku aiki? Da Allah ku shigo waje ni kun sa raina ya ɓaci.
Zan tafi nauyin su koma makaranta.
Na gode, Allah ya saka miki da alheri. Duk abin da kike kuma muna sani kuma muna gaya al'umma. Ina ci gaba da miki addu'a. Allah ya taimaka miki, kin ji ko? Allah ya miki albarka. Sannu. Sai ki tashi mu tafi ko?
Ina so zan yi magana da ita ne. Ka jira ni a waje zan fito mu.
To baba, ku gaida gida.
To, Jimna.
Sai na aiko da saƙon.
To.
Ba ki da hankali. Yaya za a ce za ki ɗauki nauyin makarantarsu? Ki duba ki ga yadda muka zauna da uwarsa a gidan nan, ba wani zaman jin daɗi ba, ba dan Allah ya sa ina da rabo ba. Da yanzu gidan nan ya fi ƙarfi na. Ki duba ki gani. Ki ce za ki ɗauki makarantarsu, ki ba su su je su yi aikin su mana.
Ba umma. Ai gani nake wayannan yaran ƴan uwana ne na jini na.
To.
Kanne na ya zan yi da su? Kuma dai umma, abin da uwarsa ta yi ba shi ba ya koma mata kai. Ai Allah baya bacci. Sannan umma, kake manta ko na hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa ka so wa ɗan uwanka abin da kake so wa kanka.
Haka ne. Tunda kika kawo kin karya min gwiwa. Kin kawo zancen manzo sallallahu alaihi wasallama.
Alaihi wasallam.
Wace ne? Allah ya taya ki riƙo. Allah ya ƙari dukiyarki. Na bari tafi mu je.
Dr. Aina'u, karanto mana summary na trial da ya faru ranar 23 ga watan April 2000.
Na'am, doctor. Ranar 23 ga watan Afrilu na shekara ta 2000 da misalin ƙarfe 10 na dare, Dr. Jummai ta ziyarci wajen ajiye gawawwaki wato mortuary domin duba wata gawa. Amma bayan fitarta ne aka fahimci cewa an ƙwaƙule wa wannan gawa idanu.
Ni? A ni?
Dr. Jummai, me za ki ce dangane da wannan zargi da ake miki?
An kai daɗe, ina ganin abin da ya kamata a rubuta takarda ta kwari, a yi kwafi a kai hedikwata domin a sanar da su halin da ake ciki na gafi.
Yallaɓai, ina ganin wannan abu ya kamata a ƙwara bincike kafin a yanke hukunci.
To ai wannan tuni bincike ya riga ya nuna ita aikata wannan laifi.
Gaskiya ne.
Sai na ga bai dace a ce a matsayinta na ƙwararriyar likita mai taimakon jama'a ba a ce wai an kore ta, ya kamata a nemi ta yi resigning da kanta.
Ina ganin za mu ɗaga wannan zama sai Allah ya kai mu watan gobe. Ya yayi?
Yayi haka.
Ta tafi Afirka. Ni ina ta tafi? Ta tafi London.
Tangalile lalayo kwalliya ke saka juyo. Karata zan sarauniyar mata, karata zan idaniyar kowa.
Ni na aka kana tambaya ka kai min shiru ko aro ka nai.
Hankali ki ganin hannun dama, san kishi na tsakanin dama. Karakar ki sakan cikin haza, karakar ki babu banza. Mai dare mai makauniyar jama, shi ya bani gani ya raba, shi ya bani ruwa na shishar, sami su zuciyar lamba.
Na kira ka ka zo da soyayya. Sababbi. In yi abin da nake so, in ci abin da nake so, in sha abin da nake so, in kwanta inda nake so.
San ya shige zuci, hasken so ya zo min a barci. Jalabi a mana soyayya, gaskiya ta shallake karya. Na ta so da fatan da fakarya, shugabanci na so da kazo.
Sunana ƙaramar Shinaniya.
Sun cuci kansu kuma aikin banza suka yi, domin dama taimaka musu zani, dama ta jikinmu za su tashi.
Ciwon da na yi bai sauƙi, na samu maganin mata.
Ba rashin kunya kika fi iyawa. Biyayya kawai nake wa miji.
Ciwon da na yi bai sauƙi, na samu madadin matata.
Yau kowa yake kin wanda irasa yaro ne ɗinsa.
To ai shi kanshi abin alheri kana ganin shi ka ga ka shi.
Na ɗauko akwatuna zan sallama mai sona, dan ya sake ni sakin nan wanda ba a yi mara komawa ruwan gaja. Amma in na yi auren da ake ce mar auren kisa na wuta, zan jawo ka tallafe ni masoyi zo ka sha gaja.
Wanne kin jiya auren da kike cewa auren
Wannan aure idan za a auro ta ta rinka gutsiran naman ka, sai fa ka aure ta.
Ko sabulu ba sa iya wankewa, laifin da ne a gare ka na san ba za ka so ni ba tabbas mai ruwan bagaja.
Shikenan.
A'a, Dakta. Salamu. Sunana Alhaji Ali. Sai dai in ba za ki damu ba, ina so na ganki mu gana a ofis.
No problem, je.
A tuna da
Bismillah. Bismillah gaba.
Likita,
Na.
wata buƙata nake da ita da fatan za ki iya.
Wace iri ce? Faɗin ji kuɗi ne.
Ina son ki ƙwaƙulo min idon mutum daga cikin gawa.
What? Idan mutum?
Zan baki $10,000. Ba wani abu zan yi da in cutar da wani ba. A'a, sai dai da in kare kaina.
A to shi ne zai same ni? Ya ce yana son ido amma na matacce. Saboda zai layar zana da ita. Domin ya kare kansa daga miyagu. Zai bani $10,000.
Idan mutum, dokta?
Kwarai kuwa.
To, $10,000 da yawa. An ce soja malamin kansa, ko ba haka ba? Yi tunanin abin da ya dace, ni dai kamar na ciki kawai a je kasuwa a siyo kayan ciki a mun farfesu. Kore ni shine.
Siya man na yalla.
To sai na dawo. Okay.
Allah ya bada sa'a.
Waye?
Ni ce.
Lafiya?
Dan Allah ka buɗe.
Wai me zaki shigo kin ma ɗaki ne?
Wata magana zan gaya maka muhimmiya.
Dokta, kin ga in na buɗe kika yi min shirme za mu ɓata da ke.
Na yadda.
Shikenan.
Sani. Magana idan nan ce ta ƙara tasowa. Ni na ɗauka ta mutu.
Me ta so da ita kuma?
Medical director ne mana. Ka san yanzu ne da gwamnati.
Medical director? Medical director, ka kiyaye matata. Ba kai ba matata, ka ji na gaya ma. Don me? Saboda kawai yarinya tana aiki a ƙarƙashin ka za ka riƙa takura mata.
Kanka ɗaya? Ko ka fara shan ƙwaya ne?
Kai na ɗaya. To ba ƙwaya na sha ba, wuta nake sha. Ba kai ba matata.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. An taso? Ya na ganki ne haka cikin wasu irin damuwa?
Ga takardarka. Wannan ta wuce.
Ta me?
An bani shawara rubuta resignation.
Transfer. Wai zai yi min transfer? A kai ni ƙauyen da an san ba wuta, ba ruwa, ba asibiti, ba magani? In je in zauna saboda me? A ba za ta yi ba. Wallahi tallahi ba za ta yi ba. Kuma yadda kika yi resigning aka baki shawarar ki resigning, ni ko ba su bani shawarar resigning din ba, wallahi sai ba aiki.
Haba Sani. Na bar aiki. Kai ma ka bar aiki. To me zan ci?
A'a, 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 kake shiga wani dogon zance daban. Wani irin da wani aiki za mu ci da kanmu? Da kika samu wancan aiki? Ni na san inda zan je in samu. Kake min wani dogon zance. Ba na son wani dogon zance mara amfani.
Sani, barka jin ga maka wata magana. Yaya za a yi ni ne da zani, kai kai da zani, me za a ka gidan a ci? Haka kwanan baya ka je ka ja min wani rigima. Na kashe ta. Yanzu kuma za ka ja min wata? Wallahi ba za ka dama min salalin tsiya ba. Me za mu ci? Kaka gaya min magana. Wallahi sai ka yi aiki.
Dokta! Dan me zaki mun surutu? Nonsense. Jummai, wake har zai
Kada ka sake.
Ni ke nuna ɗan yatsa?
Kada ka sake.
Ni ke nuna ɗan yatsa? Ha magana, ki ce zaki magana? Ke ke zanna ni ko nake zanna ke?
Sani, ban gaya maka wata magana. Kai da na kake aure na, amma ga maka yadda nake so haka za a yi. Wallahi baka isa ka bar aikin nan ba bayan zaka zama ne za ofis.
To na fahimci abin da yake nufi. Ina so.
Ka je ka dawo, ina nan ina jiran ka. Kawai ka ji mutum, ni bar aiki ka ba aiki ba zai yiwu wallahi.
Medical director.
No?
Takardar resignation ɗina ce na kawo.
Da nono bari. Ai dama na zaci za ka kawo irin wannan.
Ah, to shikenan. Na bar aiki. Sai kuma ka bi ka toshe duk retirement benefit ɗina, abin da hukuma ta ware za a bani idan na retire. Fansho na da gratuity na.
Aikin banza, nawa ne benefit ɗin naka? Abinda bai taka kara ya karya ba. Kwana 2 za ka kashe ka koma maula.
Maula.
Ƙwarai kuwa.
Wannan bai da lafiya ne?
Yes sir, daga A&E muke, likita ya buƙaci a ƙara masa jini kuma ba mu da group ɗin.
Ina tsammanin shi ne Alhaji Garban da ya ƙara ya ba da jini aka ƙara matata lokacin da ba ta da lafiya. Ina ganin jini na kenan zai daidai da shi domin ni nawa ya yi daidai da na matata. Bari mu je a
Okay sir, thank you sir.
Yawwa.
Wato, Alhassan, Allah saka maka da alheri.
Amin.
Wannan abu da kai, Allah ka sa duk mutum da yake aiki irin na koyi da kai. Allah shi albarka. Karimatu, wannan shine Alhassan wanda wallahi duk da wani yadda aka yi da ni, ke hatta jini ma shi ya ba da jinin sa haƙara.
Na'am.
Kai, Allah saka da alheri.
To ai Alhaji Garba, wannan ayyuka kai ne in baka manta ba, ai wai yadda Bahaushe yake ce tun bai ɗaran ba kai kwalli. Ka taɓa ba da jini lokacin da mai ɗaki na ba ta da lafiya aka ƙara mata, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To ina ganin wannan ai an zama ɗaya.
An gode to. Allah ya saka da alheri. Allah ya bar zumunci.
Amin, amin.
Malama Karima, saura kuma ki zai ta zumunci.
A ina.
To kin ga yanzu an zama 'yan uwan juna.
A ai an zama tub da taya yanzu kuma. Mutu ka raba.
Sana ganin sai mu ƙyale ka kaɗan sha iska. Dama mun tashi daga aiki ne za mu koma gida. Ya kai kwanta ba komai.
A za mu koma?
Eh.
To shi kenan.
Madalla.
Sai na ji gaida gida.
Yawwa, sai an jima.
Gaskiya ka suna da kirki daga shi har matar sa wallahi.
Ina sauraron ki.
To ai tunda dai na ga yanzu kuma ai ta za ka yi wannan zancen ka ga ma yi shi.
Wanne duk abin da zaki faɗa gara ki gaya min yanzu kafin fita.
A'a. To yanzu in bar waccan magana, amma ni ne wacce tafi muhimmanci.
To.
Alhaji, ka daure ka ƙara mini kuɗin cefane. Ka san gidan da namu da yawan baƙi. Ga yaran da tunda suka tashi sun saba cin jami'a. Amma kullum duk iya ƙoƙari na abu ya gagara Alhaji, a daure a ringa ƙarawa.
Hajiya, haba hajiya. Irin kuɗin da nake bayarwa a gidan nan har ne zaki wata magana miya mai zaƙi. Hajiya, ko kuma ana ɗan irin sibaran na bayan na mata ne kuna ɗan ɓoyewa mun da ban sani ba. Amma a ce kuɗin da nake bayarwa har jamiyar da bata kai da za a sha gidan nan ba. Haba hajiya.
To ai ka san dai baka biya kuɗin makarantar yara ba ko? Tam ya wuce tuntuni. Kuma ka san aka da ɗan wani lokaci nan ga koro mana yara za su gida.
Wani kuɗin makaranta kuma? Kai hajiya kai.
Ka biya ne?
A to dakata da Allah. Yanzu hajiya. To yaran nan ma kin san yanzu harkar makaranta ma ta gyara a ko ina ko? Ba abin da za mu ce dai yanzu da harkar makaranta gyara, in ma an koro su mu mai da su makarantar da kowane ɗan kowa ke zuwa mana.
Ban gane ba.
Wani abu ne? Abin da ake nema ma a ilimi yanzu in yi gyaru kowane makarantar ma mu kai namu mana. Haba hajiya. Oh, Mr. Okoro. Bismillah, shigo, shigo. Zo, zo, zo. A so. Wayannan dukkanin su ne. Saboda haka sai ka sa yara duk su su kwashe su. Gaba ɗaya. Ina kekunan ɗinkin suke?
Suna can ɓangaren.
Sai ka turo yara su ma ka sa su kwashe su. Yes, sir. Principal, na siyo da Mr. Okoro duk kayan nan duk gaba ɗaya. Da waɗannan kwamfutocin da kekunan ɗinkin gaba ɗaya zai zo ya sa yara su kwashe.
To amma ranka da ka tuna ba ka gina wurin ne don ka taimaki matasa. Kuma sun yi zurfi akan wannan harka. Yau rana tsaka.
Dakata malam.
Don ka taimaki al'umma.
Dakata mun. Akwai kuɗinka a ciki?
Ba kuɗi na a ciki.
Akwai ‘ya'yana a ciki?
Babu.
Akwai wanda ya sa mun jari a ciki?
Ba wanda ya sa kai ka zuba naka.
Dukiya ta ce?
Haka ne.
To na siyar. In an gama kasa a kulle zan turo yara su karɓi ɗan makulli na. Mr. Okoro, mu tafi kaji.
Mana, ka sa aiko mu da yan kullaye na kaji ko?
Wato Jummai, inda kika gani nan kawai ki bani, ni na san abin da yake damuwa. Ba don komai ba wallahi ina cikin damuwa, ba don komai ba saboda mijina gaba ɗaya yanzu ya sauya halayensa. Kwata-kwata yanzu kin gani dai kawai. Ni na san abin da yake raina.
To, sai da nake ya canza hali, amma dai na san mijinki ya fi nawa kirki.
Kai, sanin da kika yi, amma yanzu gabaki ɗaya ya canza. Yanzu hatta abin da ya shafi gida, ni masa magana kuɗi sai ya tashi ya daka tsalle kamar zai mun tsinannen duka. Gashi kuma kuɗi kamar su kashe shi, amma babu izinin wuce. To ni na rasa gane kan wannan al'amari.
Ke, duk mazan ne haka fa. Ai gwara ke.
Kayya, Jummai.
Idan kika la'akari da namijin ko?
Jummai, wani irin sauƙi. Domin da yadda muke zaune da mutumin nan.
Eh? Ina jin ka. A ina gida. To da kake tsammani ƙwarai kuwa. A to in ma ita tana na fitowa sai ne. Kawai gaskiya ba zan fito ba sai bayan awa ɗaya. Eh. Zan sami ta. Madalla. Thank you.
Waye wani?
To wai in tashi in je in same shi Alhaji Ibrahim ne na ce a'a.
Kullum dai aikin sai fitar da kai. Hawa. Mutum ya ringa huta.
Ina zaune yanzu. Ina zaune. In je kai nan fitar.
Alhaji. So nake in baka shawara. A gaskiya kashe kuɗin da kake mana ni da yara. Alhaji ya isa haka a rage. Komai muna da shi, ba abin da muka nema muka rasa, amma yau ayi wannan gobe ayi wannan, haba Alhaji.
To yanzu Hajiya fi sabilillahi. Ni yanzu a rayuwata in ban kashe miki kuɗi da ke da yaran nan ba, wa zan kashewa? Allah ya bani kuɗin nan, ina samu. Cikin hukuncin Allah ba ni da wata matsala da ta wuce in ɗau kuɗin nan fa in baki kashe. In ban kashe ba, in ba ku kashe ba wa zai kashe? Har ma ki riƙa tunanin wai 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 ana baya kuɗi da yawa ke yawa. A'a, ni na fi son in ma irin abin nan naku ne na mata da ake cewa wai za su gaya maka magana sai su gaya maka a fakaice. In kuɗin ne suka yi miki kaɗan wallahi ki gaya musu in ƙara.
Ko ɗaya sai son barka.
Wallahi ni ba ni da buƙatar lissafi, duk abin da na baki wallahi ba ni da buƙatar ki wallahi. To kuma me kike farga baka shi?
Ka san kar a ce mallake ka na yi irin wannan abu haka, shi yasa ware dai a ringa ɗan rarragewa dai sama sama.
To a ce mallake ni kika sai me? To kin san wani abu magana da nake son gaya miki yanzu? Daman na yi tunani na ce da ke da yaran nan gaba ɗaya. Ki kama fasfot ɗinku. Tun daga shi suna hutu sai mu tafi umara mai hutu a can. Amma jirgin yawa za mu sai mu biya ta London mu biya mai umara, sannan za ku raka ni Germany in je in yi wani mitin kwana ɗaya ko biyu sai mu ɗauko jirgi mu da ba da ɗaya za.
Kai Alhaji, gaskiya ni abin ma ban san irin farin cikin da zan yi ba. Ka ce yara ma za su yi tsalle kenan.
Ni na fi so ki ba su mamaki sai lokacin da za mu kamar saura kwana ɗaya a ciki sai ki kawo musu farko ki ce za mu tafi hutu.
Shi kenan ba damuwa. Kai.
Hajiya me zan yi? Ni wallahi in ban kyautata muku da kuɗi na ba wallahi sai in ga kamar ma ba abin da na yi. Ai sai Allah ya tuhume ni. Haba. Yanzu abin da ya fi. Tun da ba nan da one week ne. In gwada ga 10,000.
Tanki.
Ku je ku yi yaran nan shi. Na tabbata abubuwan sweets ɗinsu da mai da mai ya ƙare. Ni kuma kin san ba na son gaskiya fi sabilillah a je neman yaro ya riƙa tambayar a je a so alawa kawai daga sun tambaya domin it will keep them around. Kin gane ko? Ga 10,000 ku je in direba ya zo kawai ki ɗauke shi ku fita.
Amma Alhaji manta kai kwana nawa da aka siyo su suna nan fa a ajiye.
To ƙara.
Kai.
Ko da ke za a je garin da duk sweet ɗin ma kuma me kake so na sweet za ka samu.
Ana dai shagwaba yaran nan dai da yawa Alhaji.
To wani irin shagwaba ne? Wani irin shagwaba?
Ba ni ba ba kasu ba.
To in ba shagwaba su ba zai A Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci
Ya tabbata shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A dangane da lalacewar tarbiyyar matasa, zaman kashe wando, karuwanci da sauran lalacewar tarbiyyarsu. Wannan tasa na yi tunanin in fito don in agaza musu, don in gyara tarbiyyarsu, in gyara wato al'adunmu da kuma ci gabansu. Wannan tasa na yi azama don in kafa wannan wuri don koya musu kwamfuta da kuma sana'ar hannu. Ina fata Allah ya sa ku amfana da wannan abu da muka kafa, kuma ya kasance kun yi amfani da shi don taimakawa kanku da sauran 'yan uwanku da iyayenku da sauran jama'a. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Da girma hakimi, ubanmu, shugabanmu, Alhaji Garba, wanda shine ya asasa wannan abin alkhairi. Ɗalibai waɗanda za a horar akan wannan ilimi na injin ƙwaƙwalwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na zo wannan wuri ne a sakamakon gayyata da ɗaya daga cikin attajirai na wannan jiha tamu ya yi mana bisa wani abin alkhairi da ya yi a wannan yanki. Ba don kuma ba don yanayi da ya gani na irin kunci da matasa suke shiga, wanda daga ƙarshe ta kai su ga aiwatar da wa'ansu abubuwa ba na alkhairi ba. Sakamakon haka wannan tunani da Alhaji Garba yi tunani ne da ba kowa ne yake iya aiwatar da shi ba. Domin mu gwamnati mun yi matuƙar farin ciki, domin kuka duba kuka gani kwata-kwata babu ɗan Alhaji Garba ko ɗaya a cikin wannan wuri. Amma gashi ya zo ya yi muku wannan abu don yanzu zamani ya canza. Komai yana tafiya ne da inji mai ƙwaƙwalwa. Tunaninsa ya bashi ya zo ya zuba dukiyarsa ya aiwatar da wannan abin alkhairi don ya amfani al'ummar wannan yanki da jiha gaba ɗaya. Da haka ina roƙon masu kuɗi, masu hali, hususan wanda suke da zuciyar taimakawa matasa, su ma su gina irin wannan santa a yanayin ɓangarensu. Ku kuma matasa da za a ba wannan horo, wannan dama ce da idan kun amfani da ita ku ƙaru, wani naku ma ya ƙaru. Wannan wuri kyauta ya ce za a ringa wannan training, ba ko kwabo, ba kuma abin da za ka kawo na kuɗi da zai aiwatar, shi ya ce ya ɗau nauyin komai. Don haka ina daɗa gaya muku cewa wannan wuri idan har kun dage kun koye shi, to ita ma gwamnati mu mun ɗau wani ƙuduri da za mu tallafa duk ɗalibin da aka yayi a wannan. Don haka ina roƙonku da ku kasance masu biyayya a wannan horo da za a baku da kuma masu ƙwazo a bisa abubuwan da za ku aiwatar, hususan ku mata, abin alkhairi ne a tare da ku inda kuka koma gidajenku in Allah ya taimaka ku samu tallafi na kwamfuta daga gida ma ku iya aikin da za ku ringa ɗaukan ɗawainiyar kanku. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Lallai kin sha fama.
Ai ki bari, wato wani ma ƙarin abin mamaki. Abu kaɗan sai ya harzikar da shi. Sai ya tashi in gaya miki yana nema ya dake ni, ko tausayi na baya ji. Ina fama da tsohon ciki.
Haka Sani yake fa. Ke dai abin sai du'a'i kawai.
Ki ce kenan anko suka yi kenan.
Ke tashi shiga ciki.